Dangane da ranar Idi da ranar Juma'a, wannan ƙadiyya ce da ta ɗaɗɗa.
Na'am.
Matsala ce ta ɗaɗɗa, ba yau ba ce ta zo. Wai akwai maganganu na malamai, fatawa daban-daban dangane da abin da ya shafi ita wannan matsala.
Na'am.
Illa dai akwai abin da ake dubawa. Idan abu aka ce lokacinsa ne yanzu, to an fi son a mai da hankali a kansa.
Na'am.
Domin ibadu Allah ta'ala ya sanya su daban-daban, kuma sai ya sanya musu lokaci. Lokacin azumi daban, lokacin layya daban, lokacin hajji, lokacin wannan, lokacin wannan. To yadda komai yake da lokaci, idan lokacinsa ya zo ana so ya zama shi ɗin ake yi. Wannan ibada ita aka mai da hankali a kanta, ita ake yi.
Na'am.
Idan wani abu ya shigo, to shi ne ya shigo wa asali, amma shi asali yana nan a asalinsa. Bi ma'ana asalin al'amari ranakun Juma'a, to a asali ba lokaci ba ne da ake yin wasu wa'uzza cewa ana wa'azi ko kafin zuwan liman ko asali.
Na'am.
In aka koma asali, ina ce asali tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta sallar Juma'a, ya shar'anta sallar Idi, to ana zuwa ne masallaci a zauna ci gaba da kabbarori, a ci gaba da zikirori ƙarƙashin ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan to akwai azkar da dama. Ranar Juma'a ita ma abin da ake yi, waɗannan zikirori da ainihin suke mashru'a su ne abin da ake yi. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin ingantaccen hadisi yake cewa akthiru mina salati alayya, ko wato ku yawaita yi mun salati ranar juma'an nan, fa inna salatakum tu'radu li ko tu'radu alayya, au kama qala Rasulullah, wato salatin ku ana bijiro man da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Har suka yi tambaya, ya Rasulullah, ya za a yi a bijiro maka da salatin mu bayan ka riga ka zama ƙasa ka koma ga Allah gashi gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa. So ingantaccen hadisi cewa Annabi ya ce a yawaita masa ainihin salati.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da ake ranar Juma'a, mu fara da ita, don kusan suna da alaka kai tsaye da Idi,
Da iri, na'am.
bangarori daban-daban suna da alaka.
Na'am.
So don haka nan akwai qira'atul Qur'an, khususan karatun Suratul Kahf, wanda ya zo cewa mutum zai karanta a farkon ayoyin 10 na Suratul Kahf ko na ƙarshe ko sura gaba ɗaya, irin su Suratul Dukhan da sauran dai surori.
Na'am.
Wayannan karatuka suna da mahimmanci a ranar Juma'a, da zikirori suna da mahimmanci, su ne asali.
Na'am.
In aka ce asali, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina almajiransa a kai, abin da ya gina sahabbansa a kai shine abubuwan da za a yi.
Na'am.
So don haka abin da ake yi kenan. Daga cikin abin da ake mai da hankali a kansa ranar Juma'a akwai taharri abin nan sa'atul ijaba, sa'a ta ijaba, wato mai da hankali akan lalubo wannan lokaci da ake karɓar addu'a ranar Juma'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya dace yana addu'a a wannan lokaci duk abin da ya tambaya za a bashi.
Za a bashi.
Zai samu. To kuma sai ya ce a yinin Juma'a take, bai faɗi daidai lokacin ba.
Na'am.
So shagaltuwa da wani abin da ba wannan ba, to zai iya sa ya kubuce wa mutum wannan girman alkhairi, ya kubuce wa mutum.
Na'am.
So ana kula da wannan. Sannan akwai gaggawan zuwa masallaci.
Na'am.
Yana daga cikin ayyukan ranar Juma'a wanda aka manta da su, a yi gaggawa a je masallaci. In aka je masallaci me ake yi? Ya tabbata a hadisi, sallah raka'a biyu, a ta sallah raka'a biyu masna masna, a yi ta raka'a biyu ana sallama, a yi ta raka'a biyu ana sallama, a yi ta raka'a biyu ana sallama. Idan mutum ya gaji da wannan sai ya dawo ya zauna, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da sauran zikirori wanda ainihin ake yi. Daga ciki akwai yin wanka da sanya turare da yin tsafta. Wato abubuwan da aka ce a yi ranar Juma'a suna da yawa wanda su kaɗai suna yi sun yi mana lokacin. Amma dai na san yanzu wannan zai haska cewa lalle fa akwai abubuwan da suke su ne al-mashru'a, al-ibadat al-mashru'a na yawmul juma'a, ko kuma al'amal mustahabba fi yawmil juma'a, ayyukan da suke mustahabi.
Na'am. Na'am.
So nan gaba insha Allahu sai mu ji dangane da abin da ya shafi menene Wa'azi da ake. Idan mutane da yawa sun sha min wannan tambaya, wasu su kira a waya, wasu su yi text message haka, wasu kuma gardama ta kaure a masallaci. Kasa yadda muke sai haƙuri. To abin da yake ciki, zan fara da fatawan malaman da suka rayu a zamaninmu.
Na'am.
Kuma ba magana ba ce ta izala ko ɗariƙa ko salafiya ko a'a, magana ce ta me malamai suka faɗa. Kuma menene abin da suka ba da fatawa a kai. Idan an saba musu, da wane irin dalilai suka kafa hujja su, sannan da waɗanne irin dalilai aka saba musu. Amma abin da ake lura da shi ko an saba mutum, hujjar da aka kafa shine abin lura.
Na'am. Na'am.
Misali babban malami Bin Baz, Allah ya masa rahma, wanda mai ba da fatawa ne a ƙasar Saudiya ma'aruf, da aka mishi tambaya akan cewa wasu kan miƙe a masallaci suna free khutuba, da yake abin ya samu suna a turance kenan ko free khutuba, wato banda khutuba akwai free khutuba.
Na'am. Eh, haka ne. Eh.
Wasu kan miƙe suna free khutuba a masallaci suna ainihin yin wa'azi. Sai ce lam yakun hadha fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Baz ya ce wannan a zamanin annabi ba a yin haka din.
Na'am.
Ba shi a zamanin annabi, in ji shi Bin Baz.
Eh.
Wannan ita ce fatawarsa. Ya ce wala ya idhuhum qabla zalika.
Eh. Eh.
Shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam baya wa mutane wa'azi kafin huɗu ba.
To.
Zamanin annabi ba a yi.
Ba a yi.
Shi annabin baya musu wa'azi. Fa hadha laysa bi mashru'in.
Eh. Na.
Bin Baz ya ce wannan ba a shar'anta shi ba. Yin wa'azi kafin khutuban liman laysa bi mashru'.
Eh.
Bayanin yana cikin Majmu'ul Fatawa na shi Bin Baz, juz'i na 30 shafi na 255.
Eh.
Wannan ita ce fatawar Bin Baz, wanda mai fatawa ne gaba ɗaya na Saudiya.
Na'am.
Mun san wane ne Bin Baz.
Eh.
In aka ce Bin Baz a wannan zamani dangane da fatawa musamman ɓangaren furu'a da sanin fiqh da shari'a, mun san waye Bin Baz, Allah ya ji kansa.
Na'am. Amin.
Wannan ita ce fatawarsa.
Amin.
Akwai fatawa ta Al-Lujna Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyyati wal Ifta, wato majalisar ba da fatawa ta duniya gaba ɗaya, majalisar malamai ta duniya wajen ba da fatawa da ke da abin nan ɗinta a ƙasar Saudiya, wanda ana aika musu tambayoyi suna amsawa.
Na'am.
A tambaya ta 2015, ba shekarar 2015 ba, tambaya ta ɗaya ta biyu ta ƙwara 2015, an musu wannan tambaya, hukuncin wa'azi a filin idi da wa'azi shine wato alwa'az wa tadhkir yawmul juma'a qabla al-khutbah, wa'azi da tunatarwa ranan idi kafin a zo a yi sallah ko kafin a yi khutba, me hukuncinsa?
Eh. Eh.
Suka ce la yanbaghi ilqa'ul mawa'izi wa durusi yawmul juma'a, bai dace ba a tashi ana wa'azi, bai dace a kirkiri wani darasi ba ranar juma'a qabla juma'a, kafin sallar juma'a, ba a yi. Eh, wato ina so in kawo dalilan ne kafin su ma in kawo masu saba musu. Eh, suka ce ba a yi saboda me?
Na'am.
Magana ce doguwa suka yi, amma a taƙaice fatawarsu shine bai dace ba, ba a yi. Me dalilin ku? Suka ce hadisin Amru dan As, Allah ya kara masa yadda, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama naha an tahalluki yawmul juma'a. Annabi ya hana yin halka halka ranar juma'a. A zo masallaci a halka halka, ana karatun kaza, ana karatun kaza, ana wa'azin kaza, ana wa'azin kaza, annabi ya hana ranar juma'a. Annabi ya hana. Wannan hadisi yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 713. Wato na taka akwai bayanan malamai akan hadisin da in ka duba shuruhat na malamai da suka yi, amma dai hadisin gundarin bakinsa, annabi sallallahu alaihi wasallama naha an tahalluqi yawmul juma'a. Annabi ya hana yin ainihin halka halka ranar juma'a. Eh, sannan akwai hadisi wanda at-tahalluq, wato me ake cewa majalisi majalisi da za a yi don karatu ranar juma'a, annabi ya hana. Wata riwaya daban ya hana kafin a yi sallah.
Na'am. Kenan a taƙaice nan abu biyu ne kenan ko?
Na'am.
Yana iya ɗaukar ita ranar Juma'a abin mutane ga ambatan Allah gaba ɗaya kenan tun daga safe ta har dare, ko a'a ka wannan da muke magana cewa idan mutane sun taho sallar Juma'a a bar su har zuwan liman, kada a ce musu ƙala, a bar su ta ambatan Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maganar ai ta taso ne tambayar da aka yi wa ita lujina ɗin cewa wasu masallatai a ƙasashenmu, a wata tambayar ma a Urdun, Jordan kenan, wata tambaya cewa a ƙasashenmu wasu malamai kan miƙe.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
A yanzu nan duk wanda ya rayu ce maka ƙila shekara 50 baya zai ce maka bai san wani ya tashi wa'azi a masallaci ba, 45, 40.
Mm. Na'am. Mm.
Daga baya ne ake samun wannan ci gaba na wa'azi da karantarwa, a tashi wani yana wa'azi yana bayanai, amma da abun ai da ɗan rauni.
Mhm. Na'am. Akwai rauni.
Kafin ka je inda ake sai dai a zauna a masallaci a jira liman. To abin da malaman suke ba da fatawa a ƙarƙashin wannan hadisi wanda yana cikin Sahihu Ibn Khuzaima hadisi na 1306, ina faɗin rakamin hadisi ne saboda masu bi.
Mm.
Ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 6885, haka nan Sahihu Abi Dawud hadisi na 1075.
Masu bibiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin wani majalisi na karatu da za a kulla a fara yin karatu kafin sallar Juma'a.
Na annabi ya hana.
Annabi ya hana. Wannan hadisi ne. To shi kuma hani, to dama dai dole a bari, sai dai idan an samu ta ƙarina ko wani dalili wanda ya kau da shi daga ainihin wato haramcinsa zuwa ga wani abin. To wannan kaga wannan daban wanda za mu ji nan gaba, kada in yi karatun kafin.
Na ina
Amma dai yanzu muna fahimtar su fatawa ce ta lujina, ba su ba da fatawa ba sai da wannan hadisin.
eh. Mm. Na'am. Mm.
Wato su lujina aka ce lujina da'ima lil buhuth al ilmiyyah wal ifta, inda mutum ɗalibin ilimi ne, dan uwa ɗalibin ilimi yana bibiya ya san cewa suwa ake magana.
Mm.
Majalisa ce ta malaman duniya.
Mm.
Akwai Ibn Jibrin, duk littafansa nan suna yawo cikin musamman cikin ɗalibai na salafiyya wanda suke masu ainihin bibiyan manhajin salafiyya.
Mm.
Shi ma an mai irin wannan tambaya, ya ce hazal amal, sai kira shi aiki, wannan aikin da ake na wa'azi, malami ya tashi yana wa'azi ranar Juma'a, sai ce la azkuru annahu ma'thur, ba zan iya tuna cewa ga wani hadisi da aka samu annabi ya yi shi ba, ko ya koyar a yi, ko ya nuna ainihin a yi shi, wala nuqila anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a nakalto shi daga annabi ba.
Mm. Mm.
Shi dai a iya abin da zai iya tunawa bai san wani hadisi ba da aka ce tunda ai annabi shine asali, ko ba haka ba, ce to bai san inda aka samu daga annabi ba, ko aka nakalto annabi yayi.
Shi ne asali. Mm.
Haka nan wala khulafa'i, cikin khalifofinsa gaba ɗaya, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya, babu wanda aka samu shi a lokacinsa yana yin irin wannan aikin shi karan kansa.
Mm. Mm. Amin. Mhm.
Sai ce wa ma'a zalika, duk da haka ba a samu ba, ara annahu ja'izun wa mufidun.
Mhm. Mhm.
Ibn Jibrin ya ce ina ganin ya halatta kuma yana da amfani, ya halarta kuma yana da yana da amfani.
Mm. Amfani. Eh.
Dalilin da yasa yayi wannan magana ya ce lima zukira min at-ta'lil, yana da kyau wannan gaba a fahimce ta. Lima zukira min at-ta'lil, saboda abin da aka ambata na wata illa, wani dalili. Mutanen ƙauye ne da ba ruwansu da addini, ba ruwansu da karatu, sai su baro ƙauyuka sai su taho cikin birane ranar Juma'a. To in suka zauna a masallaci akan samu ‘yar dama a isar musu da saƙo ta hanyar wa'azi. Sai ce to tunda ana samun wannan damar ga su zaune, za a gaya musu Allah, za a gaya musu manzon Allah, sai ce ina ganin ja'izun wa mufidu. Kenan in mutanen ƙauyen ne, amma in ba 'yan ƙauyen ba
Mhm. Subhanallah.
kaga ai za a duba Ibn Jibril, idan mutanen ƙauyen ne kenan.
Eh.
To idan ba mutanen ƙauyen ba ne yanzu ya kenan?
Eh.
Illar da aka kawo domin wani dalili kan sa a yi wani abu, wani dalili daga ciki suna nesa da addini, wanda kamar yadda muka sani mutanen ƙauye su ne nesa da ilimi.
Mm. Mhm.
Ko yanzu duk wanda ya tashi sai da maganin farin jini da maganin kaza, ai kaga birni an waye da ilimi da karatu, sai ya kwashi kayansa ya ƙauye, saboda ya san can ne ake da ƙarancin karatu, ba lalle ba ne a iya ainihin gano shi.
Eh. An waye. Ya kawai eh. Na'am. Mm.